الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، عباد الله، أيها المسلمون، اشكروا ربكم على هدايته لكم لدين الإسلام، وأقيموا أركانه العظام، وهموا قيمه الفاضلة من الصدق والأمانة والعدالة والحياء والعفة والبر والصلة والعفة والعفو والتسامح، وهجروا ما نهيتم عنه من التهاسر والتباغض والتقاطع والتدابر. اتخذوا من أبيكم إبراهيم قدوة وأسوة، فأنتم أولى الناس بإبراهيم، فضحوا لله تعالى ليس فقط بالشاء والبعير، وإنما أيضا ضحوا بشهواتكم ورغباتكم، فجعلوها منقادة لله تعالى. وطهروا قلوبكم وأنفسكم، وجددوا العهد مع الله سبحانه وتعالى على الإيمان والتوحيد والطاعة، وأصلحوا ما بينكم وبين الله، وليكن الأضحى بداية عهد جديد بالتوبة والاستغفار والعودة إلى الله سبحانه وتعالى. ‘Yan uwa musulmi, tsarkaka Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya ma kowace al'umma ranar farin ciki, ranar idinta, ranar jin nuna farin cikinta ga ‘yan uwa, rana da za a tashi ana ta farin ciki ranar idi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron shi, kada ku kuskura mutuwa ta riske ku face kuna musulmi. Wannan rana ce ta kabbara, rana ce ta idin musulmi, rana ce da za a yi ta kabbara mutulakan, kabbara a sake, a ko ina kake, a gurin aikinka kake, a tahiya kake, a zamna kake, a majalisi kuke, a yi ta kabbara, a yi ta kabbara, ana kabbar suna Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ga kabbarori wanda ake yi bayan kowace sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mata a cikin gida suna aikinsu, suna kabbara, suna kabbara, kowa yana kabbara. Ya ku ƴan uwa musulmi, yau kuna wata rana mai girma, muna cikin wata babbar rana, rana ce wadda ake ce mata yawmun nahar, ranar yanka, ya ranar idi babba. Saboda a musulunci idi guda biyu gare mu, sallah guda biyu gare mu, da wannan sallar babba da ita da sallar azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana, a'azamu ayyami indallahi yawmun nahar, hiyayyar rana a gurin Allah ita ce yau, ita ce ranar yanka. Wannan hadisin sahahahu Albani. Kun san me yasa aka ce wannan ranar ita ce babbar rana a gurin Allah? Saboda wasu ibadu da suka halhaɗu a cikinta. Waɗanda Allah ya kai haji a yau za su je su yi jamra, jiwar shaidan ta farko, sannan kuma su yanka hadaya, sannan kuma su je su yi tahlil min Alhaji, a yi aski ko kuma kwaskwas saisaye, sannan kuma a je a yi tawafi a kewaye ɗakin Allah, sannan kuma a je a yi Safa da Marwa, sannan kuma duk wanda bai hau ba Arfa zai yi yankan layya a wannan rana. Duka wannan ayyukan wanda ba su haɗuwa a wata rana sai a wannan rana. Babbar rana ce ya ‘yan uwa musulmi, babbar rana ce, musulmi suna da idinsu. Kuma me yasa aka faddala, me ake so a yi a cikin wannan rana tamu babba? Saboda nuna sha'airul Islam, alamomi na musulunci, kuma ka sa farin ciki da annashuwa a cikin zukatan ‘yan uwa, a cikin ‘yan uwa da gidanka da yaranka gaba ɗaya, kuma a nuna lalle addinin musulunci addini ne na rangwame, addini ne na sauƙi ga wanda ya bi hanyar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, yawmu Arfa wa yawmun nahar wa ayyamu tashrik iduna ahlul Islam. Ranar Arfa da ranar yanka da ayyamu tashrik, kwana biyu, kwana biyu ko kwana uku bayan yanka, ya ce sallan mu ce ya ku ‘yan uwa musulmi. Saboda haka ku yi farin ciki da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ku, ku yi farin ciki da addininmu, abin da ya kawo mu a cikin musulunci.
Babban abin da za a yi a yau na farko, kamar yadda aka faɗi, shine sanya farin ciki. Sanya farin ciki ga kanka, sanya farin ciki ga 'yan uwanka. Saboda yin farin cikin wannan da za ka yi addini ne, kamar yadda Allah ya faɗi, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu." Da faralar Allah, Allah da ya ba mu farala ta idin wannan, da rahamar Allah, saboda wannan kowa ya yi farin ciki. Abu na biyu shine yankan layya. Jami' gaba ɗaya alfuqaha sun tafi akan sunna ce mai ƙarfi, sai dai wanda Allah bayyada, ya sa bayyada. Yau kana iya yanka, gobe ka yi yanka, in jibi ka samu ka yi yanka, lokacin da ka samu. Daga an ida sallah an yi huɗuba, liman daga ya yanka ragon shi, an ba da izini kenan kowa ya je gida ya yanka ragon shi. Lokacin shi kuma bayan sallah ne za a je a yi. Amma in ka kuskura ka yanka ragonka kamun a yi sallah, Annabi ya ce, "Man zabaha qabla an yusalli," duk wanda ya yanka ragon shi kamun a yi sallah a ida huɗuba, to ya sake wani, ya sake wani rago, wannan abinci ne kawai zai ci. Kuma lokacin yanka kwana 4 ne, ayyamu tashrik, kullu ayyamu tashrik zabah. Annabi ya ce dukkan kwanuka na tashrik lokacin yanka ne. Kuma ana so idan mutum ya yanka ragon shi, ya ci daga cikin ragon shi, ya ciyar da iyalin shi, kuma ya sanya wani rabo ga talakawa da miskinai, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce, "Fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir." Ku ci daga cikinta, ku ci da talaka, talakan talak wanda bai yada. Kamar yadda ake so, idan mutum yana da dama, yana da hali, ya iya ya yanka layyar shi da kanshi, yayi kabbara, yayi addu'a, addu'ar da ake yi ta yanka, "Allahumma hada minka wa lak, Allahumma hada anni fataqabbal minni." Allah, wannan naka ne daga gare ka zuwa gare ka. Allahumma, wannan nawa ne, Allah ka karɓa muni. In na wani ne zai yanka ma, ya sa sunan shi, ya faɗi, ya ce Allah ka karɓa mushi. In na wasu jama'a ne, ya sa sunansu, usratu wane, Allah ka karɓan musu. Haka ake yanka. An yi so kai da kanka ka yanka a gidanka in baka iya ba, ko kuma akwai uzuri, sai ka ba wani ya yanka. Kuma mace ma tana iya yanka idan ta bi sharuɗan wannan. Kuma daga cikin ayyukan wanda suke ana son su a wannan rana shine silatul arham, sadar da zumunci. Ya ƴan uwa musulmi, sadar da zumunci ba ƙaramin aiki ba ne ba. Sadar da zumunci daraja ce wadda take ita ce. Sadar da zumunci, duk mai sadar da zumuncin shi, Allah zai sada shi zuwa ga abin da yake so. Wanda bai sadar da zumunci, Allah zai yanke mai abin da yake so. Hadisi daga Abdurrahman bin Auf yake cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa, "Ana Rahman, ni ne mai rahama, wa hiya rahim, ita kuma ita ce zumunci, shaqqaqtu laha isman min ismi, na yanko mata suna ita zumunci daga cikin sunana. Man wasalaha wasaltu, duk wanda yake sada zumunci, shi ma zan sadar da shi zuwa abin da yake so. Wa man qata'aha battattu, duk wanda ya yanke zumunci, ni ma zan yanke mai abin da yake so." Sahahahu Albani. Ya ƴan uwa musulmi, wannan abubuwan da aka ce ayi na daga kyauta da annashuwa da farin ciki da ziyarce-ziyarce, kai ya tsaya tsakanin mu kaɗai. A'a, kada mu manta ƴan uwanmu talakawa da ƴan uwanmu marayu da ƴan uwanmu wanda ba su da. Ya kamata duka a gama su. Musulunci a cuɗe muke gaba ɗaya, babbanmu da yaranmu, mai kuɗinmu da mara kuɗinmu. ‘Yan uwa musulmi, idi da kuke gani na musulmi ba kawai ba ne ba a zo a zamna a sha shayi, a zo a zamna a yi ta hira. A'a, idi abin da ake nihi ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ɗaukaka mana wannan idi, ibada ce khalisatan na in muka yi an samu mu ayyukan da za mu yi, kuma kadda mu kuskura mu kokoyi irin yadda sallolin waɗanda ba musulmi ba, waɗanda suke Yahudi ne, waɗanda suke Kirista ne, waɗanda suke, ai duka suna sallah, ai duka suna idi, afwan, suna sallar su, sallar su ta idi, ba sallah ba ta a duka, sallar su irin tasu, suna idin su. To amma kal mu kuskura mu kokoye su akan wasu abubuwa da suke wanda suke ba daidai ba. Allah yake ce mana, "Lakum dinukum waliyad din." Na gare ku addininku, na gare ni addinina. Kowane mutane suna da idi, in ji Annabi.
A hadisi muttafaqun alai ya ce inna li kulli qaumin ida wa hadha iduna. Kowane mutane suna da ranar sallar su, mu kuma yau ita ce ranar sallar mu. Hadisin wannan Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Me ake so ya ƴan uwa musulmi? Duk abin da yake na alkhairi ne ka siffanta da shi, ka koye shi idan baka iya ba. Daga yau ka zamanto musulmi cikakke, ka zamanto ka ba musulunci haƙƙin shi, ka zamanto kai kana da farala, kai mai gaskiya ne, kai mai amana ne, kai mai adalci ne, mai kumya ne, kai mai kau da kai ne, mai biyayya ne, kai mai sadar da zumunci ne, kai mai yahiya ne. Dukkan wannan abubuwa ana so ka daga yau ka ɗauke su kana yi, kai haka kake, kai musulmi ne. Ka nesanci dukkan abubuwan da Allah baya so, ka nesanci hasada, ka nesanci keta, ka nesanci yanke hulɗa da jama'a, ka nesanci tadabur, makirci, ƙulla makirci, ka zo ku daidaita, ku daidaita yaya za a cuciwa ne, yaya za a kuntata ma ne. Dukkan wannan musiba daga yau ka yadda ta. Idan kana yi, ka zamanto daga yau ka daina. Idan ba ka yi, to ka siffantu da siffofin masu kyau. Wannan ita ce hanya ta Annabi Ibrahim, babanmu Annabi Ibrahim, wanda shi mu ne macancancin mu bi Annabi Ibrahim. Mu tsarkake zukatanmu ya ƴan uwa musulmi, mu tsarkake zukatanmu da rayukanmu gaba ɗaya, mu jaddada alƙawali da Allah subhanahu wataala akan imani da tauhidi da biyayya ga Allah subhanahu wataala. Mu sabanta zamantakewa tsakaninmu, kada ya kasance muna gaba, kada ya kasance akwai tsama tsakaninmu. Kowa ya nemi gafara da kowa, Allah ya gafarta mana, Allah ya ƙara haɗa kanmu gabaki ɗaya, mu gyara tsakaninmu da mu da ƴan uwanmu gaba ɗaya. Wannan sallah ta idi daga yau ta zamanto farko ne na alƙawali sabo da kai da Allah, farko ne na alƙawalin tuba da istighfari da komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Dukkan wannan su ne abin da za ka ɗauka daga yau. Ana so hanyar da ka biyo ka zo da ita, ka canza hanya don a yi ta sallama, a yi ta ba mutane albishir, a yi ta jin daɗi tsakanin jama'a, a kyautata ma yara da tsofi, a kyautata ma duk wani, a taimaka mishi. Ya Allah ka taimake mu. Allah ka samu gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta ko mun ɗacinta. Ya Allah ka samu gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata ko mun daɗinta. Ya Allah, wanda ba su da lafiya a cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Masu neman aure muna roƙonka Allah ka yassara musu, maza da mata. Ya Allah, masu neman jari, Allah ka hore musu jarin da za su taimaka su yi kasuwanci su iya ma kansu. Ya Allah, waɗanda suke cikin bulaguro, Allah ka maido su gidajensu lafiya. Ya Allah ka sabko mana zaman lafiya a ƙasanmu. Ya Allah ka sabko mana zaman lafiya a ƙasanmu. Ya Allah ka shirye mu, ka shirye ƴaƴanmu. Ya Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma uwayenmu, ka gafarta mana duk wani mai haƙƙi a kanmu ya Allah. Ya Allah muna roƙonka ka sabko mana ruwa a ƙasanmu, ka sabko mana ruwa mai a daji ba a kanmu ba, ruwa takaitacce wanda ba wanda zai rosa mana gidaje ba. Ya Allah ka ba mu damana mai albarka, abin da muka shubka Allah ka ba mu cin shi alkhairi da albarka ya rabbal alamin. Ya Allah ka ƙara danƙon zumunci tsakaninmu. Hada wa sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salamu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'ir sahabati al-akramin wa an at-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta, ولا هما إلا فرجته, ولا دينا إلا قضيته, ولا مريدا إلا شفيته, ولا ميتا إلا رحمته, ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا وللمسلمين أجمعين. وأدخل اللهم في عفوك وغفرانك ورحمتك آباءنا وأمهاتنا وأولادنا وجميع أرحامنا ومن له حق علينا يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.